Don't forget to hit the subscribe button. For more amazing stories, stay tuned, and thank you for your support. Hausa African Story.
Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan. Littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Ni ne mai karanto muku Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Gwaggo kuwa har aka zo aka ɗauki katifa ba ta daina surutu da mita ba, tamkar ma wadda ake daɗa ingizawa. Lantana da Ummato sun sha habaici, to amma sai aka yi sa'a babu wadda ta tanka. Lantana ta ɗauki katifa ta tafi da ita, Ummatu kuwa ta shige ɗaki da kuɗi a hannunta. Bayan sati ɗaya Khalid ya fara samun natsuwa a gidan su Salmanu. To sai dai baya samun sakewa a cikin unguwar gudun kada a sami idon sani. Kullum yana cikin ɗakin Salmanu a kwance yana shawarwari da zuciyarsa. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Salmanu ne ya shigo ɗakin tare da faɗin, "Khalid, ka tashi, ga shawara na zo mana da ita." Zaune Khalid ya miƙe yana kallonsa tare da faɗin, "Nima kwanciyar da ka gana shawarar nake yi da zuciyata." Salmanu ya ce masa, "Lagos za mu tattara mu tafi. Akwai wata ƙungiya ta 'yan ƙwallon ƙafa ta 'yan asalin jihar Kano a can, mai suna Kano Pillars. Ina so mu je can mu ci gaba da gudanar da harkokinmu. Khalid, ka iya buga ƙwallo, ina sa rai kana da abinci a cikin wannan harkar. Yanda ka iya buga bal, ina sa rai kana da abinci a cikin wannan harkar." Wani ɗan ƙaramin tsaki Khalid ya ja tare da faɗin, "Ni na yi zaton ma za ka ce akwai wani kamfani a Lagos da yake buƙatar irinmu. Wane irin bal kuma, Salmanu?" Salmanu, mu fuskanci abin da yake gabanmu. Tunda aikin ya ƙi samuwa a nan, ina ganin mu tafi da takardunmu. Mu je can mu gwada mu gani ko Allah zai sa mu dace. Salman ya ce masa, "Eh, dama ai haka za a yi, Khalid. Ai ba za mu dogara da abu ɗaya ba. Za mu tafi da takardunmu. Idan aikin ya ƙi samuwa ba sai mu mai da hankali a kan ƙwallon ƙafan ba, ko ya ka gani?" Khalid ya ce, "Ni fa a yanzu, Salmanu, aikin da zai riƙe ni nake da buƙata. Ba ni da buƙatar a ce da girmana in zauna wani yana ɗawainiya da ni. Ƙwallon ƙafa tana kawo kuɗi, amma sai mutum yana da hanya. Sannan ne har duniya za ta san da shi har ya sami wani abu a harkar." Salmanu ya ɗan tattare fatar girarsa tare da faɗin, "Ka kasa fahimtar magana ta, Khalid. Ai dama ba wai za mu zauna a guri ɗaya ba ne. Za mu riƙa yi muna bige-bigenmu ne inda ya fi daidai ne." Ajiyar zuciya Khalid ya sauke tare da faɗin, "To shi kenan, Salmanu. Amma dai akwai guziri mai yawa a hannunka ko? Don ni ba wasu kuɗi ne masu yawa ke gare ni ba." Salmanu ya ce masa, "Babu damuwa, insha Allahu zan tambayi ƙanin mahaifina zai taimaka min. Sannan kuma zan gaya wa mahaifiyata, na san za ta goyi bayana kuma za ta taimaka mana." Ajiyar zuciya Khalid ya yi tare da faɗin, "To shi kenan, Allah ya sa mu je a sa'a." Salmanu ya amsa da amin. Ya ce masa, "Khalid, ya kamata ka kunna wayarka ka kira mahaifinka. Ka shaida masa ya sa maka albarka ka kuma nemi gafararsa." Khalid ya ce masa, "Wallahi Salmanu, tintini nake wannan tunanin amma na rasa ta ina zan fara. Domin gaskiya ina matuƙar jin kunyar abin da na aikata." Salmanu ya ce masa, "Daurewa kawai za ka yi. Ita ƙaddara ai ba a guje mata. Na san dai zuwa yanzu zuciyoyinsu sun yi sanyi, sai kuma ka tausasa harshe wajen yin kalamin da za ka yi musu.
Ka kuma san abin da za ka faɗa muhimmi wajen neman gafararsu, musamman ma ita wadda aka ɓatawa. Khalid shiru ya yi yana mai sunkuyar da kansa. Salman ya ce, bari na shiga gida na ɗauko mana abinci. Bayan fitar Salmanu daga ɗakin, Khalid ya janyo jakar kayansa ya buɗe. A natse ya ɗauko wayarsa ya kunna. Kai tsaye lambar antin nasa ya laluba, ya shiga gurin kira ya fara kiranta. Lokacin da Khalid ya kira ni muna kan hanyar dawowa gida ne da ƙawata Hauwa. Gaba ɗaya hankalina ya ɗauke wajen hirar da muke yi da ita. Wannan dalilin ne sanya ni ban tsaya duba wanda yake kira ba. Kawai kai tsaye na ɗaga wayar tare da karawa a kunnena. A sanyaye na ji muryarsa, "Antina, barka da rana." Gabana yi wani irin muguwar faɗuwa, saura kaɗan wayar ta kuɓuce daga hannuna ta faɗi. Shiru na yi masa, ya ce, "Ina fatan kin warware ko?" Ban tanka masa ba, ya yi wani ɗan murmushi tare da faɗin, "Ki yi haƙuri, sharrin shiɗan ne, don Allah ki gafarce ni, ina fatan za ki yafe mini." Cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci gaba ɗaya yanayina ya canja. Ƙawata Hauwa da ke tuƙi ta kalle ni tare da faɗin, "Sa'ida, lafiya dai?" Na ce mata, "Lafiya ƙalau, me kika gani?" Tana ƙoƙarin yin magana kawai ya sake kira. Na yi kamar ba zan ɗaga kiran nasa ba. Daga bisani dai na yanke shawara domin kar ta zargi wani abu na ɗaga kiran nasa. Zazzafar ajiyar zuciyarsa na ji a cikin kunnuwana ta cikin wayar da take hannuna. Kafin daga bisani ya ce da ni, "Ya maganar wancan ƙaton mutumin mai ƙaton timbi?" Yana nufin Alhaji Nura. Na ce masa, "Khalid, kada ka sake kiran wayata, ka ji ko baka ji ba?" Jin sassanyar muryarta a cikin kunnuwansa ya sa shi sake sauke ajiyar zuciya tare da limshi idanu, ya kuma gyara kwanciya. Ƙasa-ƙasa yake magana ya ce mata, "Anti Sa'ida, idan kin janye maganar Alhaji Nura to zan dawo gida. Idan kuwa baki janye maganar Alhaji Nura ba, to ina mai tabbatar miki da sai dai ku yi haƙuri da ni, domin zan yi nisa ba kuma zan dawo ba." Na ce masa, "Khalid, ka tafi ƙarshen duniya, ba abin da ya dame ni ba ne. Maganar aurena da Alhaji Nura kuma tana nan daram, ranar Juma'a ɗaurin aure." Ya fesar da wani zazzafan huci tare da miƙewa zaune. Ya ce mata, "Oke, ina dai fatan kin shaida masa cewa saurana zai samu, domin duk na kwashe roman sai dai ya sami siɗi." Da sauri na kashe wayar, gabana na dukan uku uku. Addu'a nake akan Allah ya sa Hauwa bata ji komai ba a game da maganganun da Khalid ya faɗa. Kiran wayar ya sake yi, na ɗauka da sauri na kashe wayar gaba ɗayanta. Hauwa ta sanya dariya tare da faɗin, "Khalid kenan. Ki ce har yanzu bai haƙura ba." Cikin basarwa na ce, "Hauwa, rabu da shashasha da Allah, idan ya gaji zai haƙura." Hauwa ta yi dariya tare da faɗin, "Ni kam ina sha'awar yadda yake nuna miki ƙauna wallahi, hakan yana matuƙar burge ni sosai." Na ce mata, "Hauwa, ke kin fiye budurwar zuciya wallahi. Ina abin yake a Khalid, me ya iya a soyayya, ni sam baya burge ni wallahi." Ta kalle ni da nufin tana so ta gaskata maganata, na ce mata, "Ƙwarai ko wallahi. Hauwa, soyayya ai sai babban mutum wanda ya san abin da yake. Irin wannan soyayya ta su Khalid me a cikinta in ba shirme ba, me suka iya in ban da shiririta? Soyayyar yara ai shirme ce." Ta ce da ni, "Ni kam a ganina Sa'ida, ai soyayya duk soyayya ce. Babu babba babu yaro a cikinta. Na tabbatar da cewa babu abin da Alhaji Nura zai nuna wa Khalid. Tunda da kin ga shi Khalid ɗan zamani ne, wani abin ma sai dai shi ya nuna wa Alhaji Nura." A can kuwa ɓangaren su Khalid, cikin tsananin tashin hankali da damuwa, Salmanu ya nufi wajen da Khalid ɗin yake, ya tarero shi a jikinsa cikin tashin hankali tare da jijjiga shi yana kiran sunansa. Gurin ya hautsi ne da kace na ce, kowa sai faɗin albarkacin bakinsa yake akan abin da ya faru.
Shi kuwa Salmanu babban tashin hankalinsa da damuwarsa kawai shine abokinsa ya farfaɗo. Direban motar ne ya ƙaraso gurin da sauri, hannunsa riƙe da jarkar ruwa. Yana zuwa ya buɗe ya fara titilawa Khalid a jikinsa. Bayan ya gama da shi ya ƙarasa gurin da mijin matar nan yake, inda shi ma ya ci gaba da zuba masa ruwan. Cikin ikon Allah gaba ɗayansu suka farfaɗo a jigace. Khalid yana ta faman kiran sunan Allah a yayin da ya ji kansa na yi masa wata irin muguwar sarawa. Hannu ya sanya a saman goshinsa ya shafo jini. Salmanu ya ce masa, "Sannu Khalid, aika auna arziki." Kallonsa kawai Khalid ya yi, sannan ya juya ya kalli mutanen da ke gurin suna ta famar surutai. Al'ummar da ke gurin sai faman surutai suke yi da hayaniyar, kowa yana ta famar gyara jakarsa. Khalid ya ce, "Salmanu, ina matar nan take? Don ba na so su cutar da ita." Salmanu ya ce masa, "Khalid, ai sai haƙuri don sun tafi da ita." Kansa ya dafe yana kiran sunan Allah. Ihu suka ji mai ƙarfi an kurma a gurin. Kowa hankalinsa ya juya ya zuwa gurin da wannan ihun yake fitowa. Mijin wannan matar na yake ta famar kurma ihu ana riƙe shi, wasu ya tafi neman matarsa. Mutanen gurin sun riƙe shi sun hana shi tafiya, ga kuma ‘yarsa sai faman tsalle ihu ita ma take yi a gurin. Khalid cikin ƙarfin hali ya miƙe. Salmanu ya ce da shi, "Ina za ka je Khalid? Kai ma fa kana buƙatar taimako." Khalid ya ce masa, "Mutumin can ya bani tausayi Salmanu, zan je ne na rarrashe shi." Ko kafin Salmanu ya yi magana Khalid ya bar gurin. Ya ƙarasa ya zuwa gurin da wannan mutumi yake a zaune, mutane sun kewaye shi suna ta famar bashi haƙuri. Khalid ya dafa kafaɗar wannan mutum yana ta bashi haƙuri kan cewa ya yi haƙuri ya bar wa Allah. Insha Allahu ba za su sami nasara a kan matarsa ba. Yana kuka ya ce masa, "Matata ciki ne da ita na wata 3. Gashi ba ta da isasshiyar lafiya, mahaifiyarta na Lagos. Ta matsa min akan sai mun je ta gaishe da ita. Hakika da na san wannan tsautsayin za mu riska a wannan tafiya da ban amince da tafiyar nan ba." Khalid ya ce, "Ka yi haƙuri abokina. Duk abin da ka ga ya faru da kai da matarka rubutacce ne. Ka yi mata addu'a kawai akan Allah ya kuɓutar da ita." To jama'a, duka duka kuma a nan za mu dakata. Sai kuma idan Allah ya kai mu inda za ku ji mu ɗauki da ci gaban wannan labari. Muna ƙara sanar da ma'abota wannan tasha tamu cewa za mu wallafa muku sabon littafi mai suna Kyakkyawar Alaƙa a sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novels. Ga masu buƙatar sauraron wannan littafi sai su gangara tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel domin ci gaba da sauraron wannan labari mai ƙayatarwa.